Ina son gaya muku, mu da muke aiki da girma gwamna kusa da kusa, ina son ku sani a jihar Kano, a tarihin Kano ko a Najeriya, ba taɓa gwamnan ma da yake cancanta sa ba. Jihar Kano, samun mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamna a Kano, mu wata rahama ce da Allah ya mana. Yana da gogewa tun daga malamin makaranta, ya yi aikin gwamnati, ya yi siyasa, ya sakataren jam'iyya a lokacin gama, ya yi aikin gwamnati tun daga mataki na 8 sai da ya zama darakta a federal government. Ya zo ya yi kwamishina shekara 6, ya yi deputy gwamna shekara 8, ya je aiki a tafkin Chadi, sannan PhD ne shi. Duk Najeriya akwai gwamna da ke wannan abu? To sai Allah ya mana ni'ima a jihar Kano, mu ba mu gode masa ni'imar da ya mana ba. Sai kuma mutane muna ji muna gani wasu su dinga zuwa suna nema su faɗi ɓatanci gwamnati. Kuma ina son gaya muku abin da kwamishina ya faɗa, abin da mai girma advisor ya faɗa, wallahi gaskiya ne, babu ƙarya shi. Duk Najeriya a yanayin tattalin arzikin da ake ciki ba gwamnatin da ake aiki a irin jihar Kano. Na ƙalubalanci kowa ya je bincike a kawo me aka aiwatar daga sanda aka shigo zuwa yanzu, wadda jiha ce aiwatar da abin da aka aiwatar a Kano. Ko budget da aka yi, Kano ce jiha ta farko da ta fara kai budget majalisa. Wannan yana nuna muku seriousness na gwamnati. Kuma idan kuka kalla, mai girma gwamna sai ya kwana 3 bai bacci awa 3 wallahi. Kwana 3 zai bai bacci awa 3 wallahi. Mu muke aiki da shi, mu da muke ganin kamar matasa ne. To ne ma ke kai mu ƙasa. Dan wallahi mun sha tashi da asuba in tafi gida in kwanta ana tare zan ɗan bacci awa 2 awa sai in ga wayarsa. Shi kuma bai kwanta ba kenan. Ya kaza, me za a ya kamata a kaza, ina abun kaza. Wannan lokaci mai girma gwamna ya kamata ka dinga bacci. Ya ce no, yanzu ba lokacin bacci ba ne. Haƙƙin al'umma na wuyanmu, ba mu ba bacci sai mun sauke wannan nauyi. To ya kamata idan mutum zai bayani, ko da maƙiyi ne shi baya son gwamnati ko baya son jam'iyyar, ai sai ya faɗi gaskiya. Amma ka ce kai ƙarya, ka faɗi ƙaho, ka ƙirƙiro abin da bai ba. Wannan ba tarbiyya ba ce. To ina kira gare ku dan Allah ya kamata ku tsaye da hankalinku wajen zama masu tarbiyya na gari. Ba a ƙi idan ka hangi abu na gyara, dama amfanin sadarwa kenan. Abin da ka fahimci in gwamnati ba ta hankalin ta bai je ba, za ka jawo hankalin gwamnati ka sanar da gwamnati yana da kyau dan a gyara, dama gyara kayan ba da masu kai ba. Wannan is welcome. Amma ka je ka ƙirƙiri ƙarya da ƙazafi ko ɓatanci ko ka faɗi kalma da ka san ko kai aka gaya wa ba za ka ji daɗin kalmar ba, kuma ka gaya shi ba. Wannan ba tarbiyya ba ce, ba tarbiyyar musulunci ba ce, ba ma tarbiyya ta Hausa Fulani ba ce. Ya kamata in dai mutum yana wannan to binciki kansa kamar yadda mai girma advisor ya faɗa. To, maganar kyautata kalamai wajen sadar da saƙo yana da matuƙar muhimmanci. Duk abin da za ka faɗa, haƙƙi ne akan mabiyi ya tausasa harshensa ga wajen shugaba. Haƙƙi ne, zama wajibi. Duk abin da kake son ka jawo kan hankalin shugaba a kansa, ka faɗi da kyakkyawar kalma ta ladabi da girmamawa. Domin hakan ne zai jawo hankalin shugaba ya ce wannan ya san abin da yake, lallai wannan abin da yake faɗa ya kamata.